Gaskiya na ji wani rashi ne wanda ban taɓa jin mahaifina ya rasu, amma da yake ina ƙarami, so akwai ban taɓa ganin mutuwa ne a zahiri wanda ya shafe ni girgiza ni lokaci guda irin rasuwan El Mu'az ba. Ya ce da fara da suna na Abdullahi Abubakar, wanda aka fi sani da Auta Waziri, mawaƙin Hausa a arewacin Najeriya, na Najeriya na kuma Afirka gabaki ɗaya. Ko in ce duk inda yaren Hausa yake, insha Allah muna ƙoƙarin isar da saƙo kuma muna yi domin su ne. Ni haifaffen Zaria ne, a Samarin Zaria aka haife ni. Na yi primary da secondary a nan kafin na dawo jihar Kaduna, amma yanzu na zama cikakken ɗan jihar Kaduna saboda na fi shekaru kamar 10 a Kaduna. So ni na zama ɗan Kaduna zan ce kawai. Ya to sunan Auta Waziri ba shi ba ne sunan da ya zo mun farko. Da Autan Waƙa ake ce mun, na dawo kuma ake cewa Autan Naziru. Nan ma saboda yanayin waƙoƙi na lokacin na waƙoƙin sarauta sosai a time ɗin, su muryar tawa sai take yanayi da ta Naziru haka, sai aka ce Autan Naziru. Na ga cewa mutane dai in aka bar suna a haka mutane ba za su dinga saurin bambancewa ba, sai kuma na koma Auta Waziri. Shi kuma Auta Waziri wani mai gidana ne lokacin yana da sarauta Wazirin Dabai, da na masa aiki sai ya ce a yanzu ba sunanka Autan Naziru ba, sunanka Autan Waziri. Daga nan kuma kawai sai na ce to kawai Auta Waziri kawai shikenan. Eh to gaskiya yadda aka na fara waƙa, ni dama tun ina was it primary 1 to 2 ina da son harkar waƙa tun ina ƙarami, saboda duk lokacin da na zauna na saurari waƙa ko na saurari wani ya yi wata waƙe ya isar da wani saƙo, so nakan tsaya in ji sai in ta mamaki wannan abin da waɗannan suke yi, suke mutum yake faɗin abin da ke ransa, ni ma kamar ina jin cewa abu ne da zan iya. So kawai na taso ne ina da sha'awar yin waƙa gaskiya tun ina ƙarami. So wannan ba wai yanzu ba ne gaskiya. Eh, shi waƙar soyayya ba wai na zaɓe shi ba ne in yawaita yin sa zuwa yayi. Duk da dai can baya akwai inda sun sani tun ba yanzu ba, sun san na a waƙar sarauta, siyasa, aure. Waƙar soyayya nakan yi tun da can baya, amma irin bana yin sa sosai sosai. Amma da lokacin sa yayi kawai sai ya dawo, sai aka ɗauki sashin tunda mutane sun amsa, sai muka ce to bari tunda akwai wannan tunanin dama bari a kawo masa shi kawai. Eh to gaskiya na ji daɗi sosai ganin cewa ita uwa ce wacce ƙasa ba zai manta da ita ba. Abu na farko kenan, tunda matar tsohon shugaban ƙasa ne, uwa ce ga ƙasa, kuma har ta fahimci wani abu daga cikin abin da nake gudanarwa na fasaha. Ganin kuma tana da shekaru masu yawa, kuma har ta iya sauraron, ta iya gane wani abu daga cikin abin da nake yi. So abu ne abin alfahari, alhamdulillah, kuma na ji daɗi sosai gaskiya ganin yadda ta nuna farin ciki da jin daɗin abin da nake yi. To ni gaskiya a koda yaushe bakan damiya sai dai waɗanda al'umma suka zaɓa suka ɗauka, amma ni duk waƙar da ne sabuwa a wurina tana zama bakan damiyar waƙa ta, saboda in ne sabon waƙa ni jin sa nake yi, in zauna shi da nake ji shi nake so in ji mutane kuma suna ji, amma su mutane babu ruwansu. Ka san wani lokaci abin da ka ɗauko wani abin ma baka ɗauke shi irin serious ba, amma da ya zo wurin al'umma sai ya zama abin da baka tunani. Tunda shi mawaƙi wani lokaci yakan iya yin waƙa ya ji yana son waƙar har a ransa, shi ya san me yayi, amma su kuma mutane sai ga hankalinsu maybe bai kai kai ba. Wani lokaci kuma sai wani lokaci can bayan ma kayi waƙar ta kwan biyu sai hankalinsa ya dawo kan abin da kai din, sai daga nan suke fahimtar cewa ga me ka zo da shi. So ni yadda nake gudanar da aiki na kenan, duk sanda ne sabon waƙa tana zama bakan damiya a wurina. Waƙoƙin da yawa, amma dai yanzu ka kamar waƙar Kewa da Aljannata ke nake gani, waƙoƙin suna nan da yawa, amma dai let's say yanzu kamar Aljannata, Gidan Biki da Kewa, waƙoƙi ne guda biyu wanda suna da kwalitin da sun jima daga lokacin da na yi su har yanzu aka sa su sai ka dinga jin su kamar sababbi. Kuma mutane suna like waƙa ne da sun ɗan yi nisan da mutane suna so, suna son su ji, kuma ana rera musu ita a kowane irin tarurruka.
So wayannan waƙoƙin gaskiya dai alhamdulillah. Akwai wani baiti da nake yi, akwai baitin da mutane su suka fi so sosai. Akwai kuma wani baiti wanda ni kuma ina son shi personal. Kaya kamar baitin da ake cewa ki sani komai nisan nisa ba za na barke ba, ba za na ɗauki watan ki in ijiye ta ɗaki ba. So wannan baitin su mutane sun fi son sa. Amma ni kuma na je baitin ƙarshe inda nake cewa mafarki na ba zai tabbata ba, ba auren ki kawai ne ba, tunani na ba zai karkata ba. So kaga wannan ɓangaren shi ina jin sa, like ni ina jin sa wani abu ne daban. Don ko lokacin da nake voice din waƙar wannan baitin gaskiya ko yadda nake yin shi a hankali haka ko ina jin daɗin sa. So gaskiya ni ina son wannan baitin. Su kuma mutane ki sani komai nisan nisa, saboda nan ne baitin da ya zama popular a platform. So su mutane wannan wurin suka riƙe sosai. So gaskiya shine. Eh, amaryata wani abu ne fa daban fa wannan da kuke gani kawai. Amaryata abatta abatta amaryata ita gaskiya komai ma zan yi zan iya tuna ta gaskiya. Saboda ni tun kafin haɗu da matar da zan aura, na riga na gina zuciyata da rayuwata akan kawai duk wacce Allah ya bani dama ina santa. Ban santa ba amma ina santa. Har Allah ya zo ya haɗa ni da ita. So a haka ni na rayu. Akwai waƙoƙi da yawa da na yi, wasu waƙoƙin ko wasu abubuwa kawai na san akwai wata mace da Allah zai bani wata rana. So kawai sai nake azumin cewa ma na same ta na haɗu da ita a wasu lokuta. So alhamdulillah ita ta daɗe da mu a raina. Gaskiya na ji wani rashi ne wanda ban taɓa jin mahaifina ya rasu, amma da yake ina ƙarami, so akwai ban taɓa ganin mutuwa ne a zahiri wanda ya shafe ni girgiza ni lokaci guda irin rasuwar El Mu'az ba. Gaskiya saboda kallon da ne masa, kallo ɗaya ne masa a wurin da ya shigo nake cewa a sarki ran shirya za a yi ball kenan, ya ce ma a gashi ya fito dan powers ɗinsa da sauransu. Wallahi na manta ma yana filin, sai dai na ji an ce min gashi nan ya faɗi, ko da za mu zo kansa yana numfashi sama sama, aka ɗauke shi zuwa asibiti. Mun bi shi a baya ma zuwan kawai tun da kila ya daɗe bai buga bal ba ne, ya zo ya buga irin sai ya ɗan samu gajiya ko wani abu. Muka je asibiti, tunanin mu kawai da mun je ma an gama ɗan treatment ɗinsa ya tashi, kawai sai muka iske cewa Allah ya masa cikawa. So gaskiya wannan abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba, amma ina masa fatan Allah ya sa yana Aljannatul Firdausi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa.